Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wannan tasha ta Hula da Kallabi. Yau bidiyon namu zai yi magana ne akan abubuwan da samari ba sa so da 'yan mata suke yi. Ku biyo mu domin jin yadda bidiyon zai kasance har ƙarshe. Muna godiya. Madalla, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka muku bayani, za mu tattauna ne yau akan abubuwan da samari ba sa so waɗanda 'yan mata suke yi. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha, muna neman alfarma da roƙo a gare ku da ku danna mana jan rubutun nan na subscribe. Idan ƙararrawa ta fito, sai ku danna ƙararrawar. Wannan ƙararrawa ita za ta sanar da ku cewa mun ɗora sabon bidiyo mai amfani. Kuna iya yin liking kuma yi sharing zuwa ga sauran kafofin sada zumunta na social media domin 'yan uwa su amfana su kuma ƙaru. Muna roƙon ku kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe domin amfana da abubuwan da ya ƙunsa. Madalla. Abu na farko da 'yan mata suke yi wanda samari ba sa so shine rashin kamun kai. Rashin kamun kai abu ne mai illa ga duk wata 'ya mace, ba wai sai ma budurwa ba. Amma budurwa ita muke magana yanzu a kai. Idan kika zama baki da kamun kai, to ki sani cewa kowane namiji zai iya tunkara ki, kuma ba lalle ne ya tunkare ki da yadda kike so ba. Kuma za ki ga wanda suke da mutunci suka san abin da suke yi, maza suna kyamatar ki, ba sa son raɓar inda kike, balle su miki magana. Wannan zai iya jawo miki mishkila wajen samun namiji nagari da zai zo wurinki domin neman ki da aure. Ya kamata 'yan mata mu canza, mu zama masu kamun kai, banda faɗace-faɗace akan hanya, maganganu barkatai ana jin muryarki, ko ciye-ciye akan hanya. Duk wannan yana daga cikin rashin kamun kai. Sai abu na biyu shine roƙo. Mace ta kasance ta kawame kanta, ba ruwanta da roƙe-roƙe a wajen samari. Yawan roƙo ko tambayan namiji abu yana da rage ƙima da kuma faɗuwar daraja a matsayinki na ƴa mace. Kuma in kika kasance mai roƙo, to ki tabbata kina cikin tarko na ɗa namiji. Allah ya kiyaye. Sai abu na uku, gasa. Ƴa mace ta zama mai wadatar zuci, ba ruwanta da yawan gasa. Yawan gasa zai iya jefa ki cikin matsala, domin idan ci bai zama daidai ba, ba lalle ne ko shi ya zama daidai ba. Ki yi haƙuri da abin da Allah ya hore miki, ya hore wa iyayenki da wanda yake miki, domin rufa kanki asiri da kare mutuncin kanki. Idan kika ce za ki gasa, to haƙiƙa za ki faɗa cikin nadama wata rana. Allah ya kiyaye. Sai abu na huɗu, yawan maganar wani saurayin a gaban wani. Ki kasance kin iya bakinki. Samari ba sa so idan kina tare da su ki dinga magana ta wani saurayi daban, musamman wanda yake ƙaunar ki. Wani saurayin zai ji kamar ya rabu da ke, amma saboda kara da kawaici sai ya danne. Kada ki kuskura ki dinga wa wani saurayi, musamman wanda yake son ki da aure, maganar wani daban. Muna da kishi maza, ya kamata mata ku kiyaye. Sai abu na biyar, ƙarya. Ƙarya babbar illa ce, baƙin fenti ne ga mutum, musamman ga 'ya mace. Kar ki kasance mai ƙarya. Idan har za ki dinga yin ƙarya ga samari, ki ce kina da kaza bayan baki da shi, ko ki ce ke 'yar wane ce, jikan wane ko 'yan uwan wane, ki dinga kwa neman dangi ko kalan dangi masu nasaba babba, to ki sani cewa akwai ranar ƙin dillanci. Dole ne ya kasance kin iya bakinki, ki san me za ki faɗa, ba yin ƙarya. Ki faɗa wa saurayi gaskiyar lamari, in zai so ki ya so ki, in ba zai so ki ba ya gaba. Amma ƙarya tana zubar da mutunci. In kika gama kwarara mai ƙarya, ya zo ya aure ki, da ƙarshe ya gane abubuwan da kika faɗa ƙarya ne, to zai iya jawo miki tsana a wurinsa, ƙarshe ma ki rasa aurenki. Allah ya kiyashe mu. Abu na shida shine girman kai. Girman kai a musulunci ma haramun ne. Ya kamata 'ya mace ki tsirke darajar ki ta 'ya mace, amma ban da girman kai. Girman kai yana jawo 'ya mace baƙin jini ga samari. Idan kika ɗauki kanki ba wani abu ba, to Allah sai ya baki wanda yake shi wani abu ne. Ya kamata mu kiyaye. Sai abu na bakwai shine rashin kunya. Rashin kunya ma tana da illa ga 'ya mace. Idan kika ce ke baki ganin darajar kowa ko ba wanda ya isa sai ke, to ki sani za a zuba miki ido. Idan aka zuba miki ido, ba za ki aurar da kanki da kanki ba, ba kuma ki auri kanki ba da kanki ba. Don haka sai a kiyaye, ku zama masu kunya, masu darajar mutane. Kar ki ga mutum kin fishi ki nemi ɗaga ko ɗaga masa kai. A'a, baki san darajar da Allah ya masa ba. Sai a kiyaye 'yan mata. Allah ya kare. Abu na takwas shine ƙazanta. Ya kamata 'ya mace Ta zama mai tsafta, musamman budurwa, domin a lokacin ido yana kanki. Ki zama mai tsafta ta gaskiya, ba tsaftar waje ba ƙazanta cikin gida. A koda yaushe tsafta tana gyara 'ya mace, tana ja mata ɗaukaka da farin jini da masoya. Ya kamata mata a yi tsafta. Sai abu na tara shine tara samari barkatai. Haƙiƙa tara samari barkatai ga 'ya mace babban illa ce. Yana jawo miki zubewar mutunci, yana kuma jawo miki maganganu kala-kala da abin da kika yi da abin da ma baki ba. Sannan zai jawo miki reni, kowa ma zai iya zuwa ya ce yana son ki, kuma ba lalle ne so ne na Allah da Annabi ba. Kuma wannan babban tarko ne a gare ki. Ya kamata ki ja mutuncinki, ki san da wa za ki tsaya, wa ya kamata ki kula, waye ya kamata ki ƙyale. Allah ya sa mu dace. Sai abu na ƙarshe shine na 10, rashin sirri. Rashin sirri ma babban illa ce ga 'ya mace, ba wai kaɗai budurwa ba. Ki zama mai sirri. Kada wancan saurayi idan ya zo ya ce miki kaza, ya ce miki kaza, saboda ki so shi ko rikicewa irin ta ƙauna, ya buɗe miki sirrinsa, ke kuma ki kwashe ki je ki gaya wa 'yan gidanku, ki ce ai ga abin da ya ce ko ga abin da ya ce ko ga duk irin wa'annan, ba shi da daɗi. Ko ki je ki gaya wa ƙawayenki, wannan babban illa ce, ya kamata a kiyaye. A masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na irin abubuwan da samari ba sa so da 'yan mata suke yi. Ya kamata 'yan mata a gane a daina. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙo da a danna mana wannan jan rubutun na subscribe, a kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon bidiyo mai amfani idan mun saka. Muna godiya da yadda kuke ba mu haɗin kai da ƙaunar wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi. Idan kuna da wani ra'ayi ko tsokaci, ku je can ƙasa inda ake rubuta comment, ku rubuta mana. Idan ma kuna da wani maudu'i da kuke so mu tattauna akai akan abin da ya shafi ma'aurata da masoya, to muna maraba da ku, sai a saka mana, za mu yi amfani da shi in Allah ya yarda. Muna roƙon ku ku sake kasancewa da mu a sabon bidiyo na gaba domin ganin abubuwa masu amfani. Mu huta lafiya.